'Yan uwa, za ku biyo ni bashin huɗubar ta gabata ta bayanin marahilin insan. Muna ƙarshen bayanin ɗaukar rai na mai imani, ba mu yi bayani mana ɗaukar rai mara imani. Ganin abin da ya gito in yau da kuna ji, duk mai jin kafafen watsa labaru, irin abin da ake ciki dalilin cin mutunci na wani a cikin kahurai, cikin Faransawa. Wannan shi an riga an gama da shi, ba shi ake magana ba. Abin mamaki, abin bakin ciki, shugaban ƙasa guda na irin wannan daula, yadda duk da kotu ta ƙasar shi ta tabbatar da wannan masu wannan aikin ba su da haƙƙin yi, ba ka da ‘yanci, bai ba ka haƙƙin cin mutuncin wani. Bale irin wannan shugaba na al'umma, shugaba na duniya, na al'umma, a samu wani tsagera ya ci mutuncin shi, kai shugaba ka yi goyon baya kuma za ku ci gaba da yi, ce ba mai hana ku. Wannan shi ne abin takaici, abin bakin ciki. ‘Yan uwa, wani abu yakan wakana, kuma kar ku yi mamaki. Saboda ‘yan uwa, a cikin duniya yau ko cikin Turai, babu kafirar ƙasa irin Horanshi. Babu. Ita jami'ai sa ‘yan uwa, kun ga a yau Amurka, a Amurka yau akwai addini. Mu shugaba ma idan ba shi da addini bai samun zaɓe. Kuma idan ya ci zaɓe sai an zo an ajiye Bibil ko wace Injil, a ce ma tsohuwa ce tun ta wane, sai an kai mai a gaban shi da ita zai rantsuwa don ya san da wannan addini, ya san da Allah. Dukkan alamomi na addini na Amurka akwai alamar addini illa ta wurin kai. Haka Ingila, haka Italiya, haka sauran ƙasashe. Amma Horanshi ita ce daula kafara a hili ƙarara, wanda duk wani abu na addini sun juyin hali a 1789 ga alama 1789 suka yi juyin hali daga shi, duk abin da kai na addini babu shi a wajensu. Sai kuke jin abu da yawa ya hoto daga wajensu. Amma ka diba yanzu a nan, kaga yanzu a nan Najeriya ma ko Ingila, idan mutum zai rantsuwa, kowane ne zai rantsuwa da abu littafi na abu da ke bata ma. Amma an ga rantsuwa je le jure. Ala, wai je le jure, wai jure. Dan ga rantsuwa a cikin tsarin horon shi da take mulki, kun ya rantsi da banza ne, je le jure, da waƙa rantsi? Bai rantsi da kowa ba, shirme ne. Dama dama yanzu 'yan siyasa suka kawo wani tsari a ce ya ka rantsi da Qur'ani in za ka yi wani abu kamar misali zaɓe ko wani abu ko shugaban ƙasa, amma asalin rantsuwar Nijar kun je le jure ne. Aka mai tambaya, waye wani da waƙa rantsi? Ya ce, a na rantsi da confiance kita, waye confiance, waye shirman banza, haka suke. To dan wannan tsari ne na Turawa suka sa mana, shirme ne, babu addini. In ka kai mamaki irin abu da ke daga horon shi, haka suke, haka suka tashi, ba sa al'umma dukkan wani addini. In wa idan da hankali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba komai ba, ya huce a mai haka nan. Ya huce haka nan wa. Yawan mu di misali, kan ma ɗauka misali musulmi, kahuri shi malami mai rubutu ba Amurke, Michel Hart, wanda ke karanta littafin shi, ya zama na malami ne mai ilimi na ya binciki duniya gaba ɗaya, ya zo ya rubuta tarihin duniya tun daga Annabi Adam, duk wani shugaba tun daga kahuri har musulmi da annabawa, ya sa duk wasu suka yi jagorancin duniya ya bincika, ya yi littafi na mutum 100 wanda suka shugabanci duniya. Amma ya gashi ya sa Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine a gaba, shi shine lamba 1, shine premier. Amma mamaki, ya ce kakku yi mamaki, ni a ce Kirista ne ko kawuri, ni Kirista ne ko, ce duk da ina Kirista, gaskiyar magana kenan. Wannan shine jagora, yawa al'umma jagoranci, ɓangaren siyasa, ɓangaren addini, ɓangaren mu'amala, babu wanda aka bincike yawan rayuwar shi a duniya kaf ɗin aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rayuwa ta cikin gida, har ta ɗaki, har ta cikin banɗaki. Kun ba a samu komai ba na aibu gare shi, babu wani abin suka, kun illa kun shegantaka da rashin kunya ta wannan mutane, amma ba shi da abin aibu yan uwa. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karrama wannan al'umma, kai ya karrama duniya da shi, zawon shi duniya alkhairi ne, dan ya gyara mu'amala hatta da kahurai. Manzo Allah ya hana zalunci hatta kahurin amana, hatta a cikin yaƙi, ya ce ka kashe malami daga cikin sauma, ka kashe mace, ka kashe yaro, ka ci amana, ko amana ko kahuri ne, ya hana ka ci amana dan kana mu'amala da kahuri ko a wajen yaƙi ko ta kasuwa. Manzo Allah ya hana cin amana hatta da kahuri. Misali, yan yaƙin farko da suka yi na Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam suna Badar suna buƙatar mutane, ba su da jama'a da yawa ba, sai ga Huzaifa da baban shi sun wuto daga Makka suna niyyar hijira, sai suka gamu da Qurayshawa a hanya suka tsare su. Suka yi da ke suka ce, to za mu bar ku, amma akan alƙawalin Ba za ku shiga ba yaƙi da mu a ku shiga yaƙi a yaƙe mu ba, ba za ku gama da Muhammadu ba a yaƙe mu. Suka ce mu amince. Sai ga Huzaifa ya zo ya lababo ya zo Badar, ya ce ya Rasulullah, ga mu mun zo, amma ga abin da muka yi da Qurayshawa. Manzo Allah ce ka cika alƙawalin da ka yi, mu kuma za mu dogara ga Allah mu yaƙe su. Ɗan wa ku nasin Qur'ani, hatta da kahurai Allah ce kun yi alƙawalin zama lahiya da su. Allah ce ko da kun gano da yaudara daga wajensu, ku ka ku yaudara, ku gaya masa ahili mu da ku babu kaza, babu amana. Allah ya hana yaudara, ya hana cin amana. Yau manzon Allah rahama ce ga duniya gaba ɗaya, ga dabbobi, ga ƙwari, ga komi. Haka yana cewa su kan shi ba ƙaramin ta'addanci ba ne ba. Ƴan uwa, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza duniya gaba ɗaya daga zaluncin shugabanni da ta'addancin shugabanni, ya tabbatar da soyayya da adalci da kaskantar da kai ga jama'a. Wannan yan uwa, wannan shine jagora mahi girman al'umma a cikin tarihi. Kuma wannan yan uwa abu ne tabbatacce, duk daga tarihin zai ga haka, ba kuma an haɗi ba ne kuma a baka, a abu ne na hakika. Tarihin duniya kaf ba a taba samun wani annabi ba cikin annabawa wanda ya kawo duniya akan jagorancin al'umma, akan adalci da shugabanta al'umma kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka yan uwa, wannan manzo na Allah shine a yau Turawa ko kafirai ke nema su ɓata surar shi, su aibanta shi, abin da yake ko duk mai ji ya san shirme ne, illa baƙin cikin a ce irin wannan kalma mai imani da shi, wanda yan uwa Annabi sallallahu alaihi ya huce uwayenmu ko ɗiyanmu. Manzo Allah da rantsuwa da girman Allah cewa ɗayan ku ba zai imani ba sai ya so na da uwayen shi da ɗiyan shi, hatta da kanshi, duniya gaba ɗaya. Ke wanda haka musulmi ba shi da abun so. Yan uwa, zaka gano ciwon abun yau mu ta samu labari an shiga rediyo ta nan garin ma kadai a ce an zagi babanka, an kawo su ubanka, an tura mai zagi, ko an godo hoton babanka wadda wata a wani mugun kama a cikin teleki Nijar. Da Allah mai bakin cikin ga to ina balle ga shugaban duniya gaba ɗaya, shugaban annaba da manzanni gaba ɗaya, a mai irin cin mutuncin ya zai wa kiran duk bai wa musulmi. Yan wa abun mamaki, wannan abin iya wakana shugabanni namu yan wala a yau, inda shugabanninmu ko da cewa bai dace, bai kamata ba, kurin su ce kama su ce Macron kaza, a wannan abin da kai bai dace ba kadai, wala da ya magana abin da yawa. Amma ya hudi ba kala, ya hudi abin da dama, ya rashin kuma shi abin da ya ga dama. Ko an ce shugaba mun da excellence ko bai kala ba, ana ne kafiri shugaban ha Allah shi yayi. Yan wa wannan wallahi kaskanci iya zauwa ga jagorori da ko aka ba sai kamar ba a yi ba, inda kuma wani aka wa zaka ji su a gaba suna aibantawa. Allah kiyaye. Yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huce haka. Dan haka yan uwa, a yau muna ga Turawa suna magana, balle ta wurin shi kan magana yanci kaza, ƙarya ce, zalunci ne cike da su da rashin kumya. Yan uwa, wallahi yan uwa, dan haka wannan annabin, yan uwa, dan Allah mai wani matsayi, shin ba zai zamanto ba haƙƙi a gare mu, haƙƙi wajibi a kanmu, mu tsaya mu kula da kare mutuncin shi, mu hana cin mutuncin shi? Duk da kake yan uwa, idan yan uwa yau ni talaka bana iyawa, kai mai iko ne, mai mukami ne, mai hudi aji ne, me yasa ba za ka yi ba? Kai bakin ƙoƙarin kare yauka, kuma haƙƙi ne wajibi akan dukkan mai imani ya kare haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, manzo ke ba labarin yake cewa duk wanda ya kare mutuncin dan uwan shi musulmi, to haƙƙi ne akan Allah, Allah ɗora ma kanshi, kai kuma gobe kiyama zai kare maka wutar jahannama. Yan wa idan an kare ma jahannama dalilin kare mutuncin wani musulmi, ina ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Da haka yan uwa, wannan al'amari da muke gani cewa wajibi ne, wallahi wajibi ne, haƙƙi akan mu, ko ba mu yi komai abin ya mana ciwo, ko mu yi Allah wadai, Allah rusu duk mai wani aƙida, Allah wargaza su, Allah lalata su, Allah dirmiyar da su duk inda Allah dirmiyar da kewa. Bakin namu kenan da damuwa da abin da yake wakana. Yan uwa, kan haka kenan wajibi ne akan duk musulmi inda yake ya zamanto mai jin takaici, mai jin haushi, ya yi baki abin da zai iya, bakin iyawarka, ɓangaren addu'a ne, ɓangaren damuwa ne. Haka za mu ci gaba da yi, kuma da addu'a ta Allah rusu duk mai wani aƙida. Yan uwa, cewa wallahi kama damu abin da suke ci musu rai, yanda musulunci ke cin wutar daji a duniya, shi ne ke damun su. Na kuma wallahi wannan alƙawalin Allah ne, tabbas suna so ba sa so, wani addinin sai ya gama gidajensu wallahi.
Yan wa cikin ruwa ingantatta cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya dunkule min ƙasa gaba ɗaya, ya gwada min gabas da yamma, ya ce wala mulkin al'ummata sai ya kai duk inda aka gwada min, ko ina al'ummata ta mallaka. Wata ruwaya mun za ke ban labarin cewa kun ga wannan al'amari na addini, ya ce wallahi sai ya kai duk inda rana da dare ke zuwa. Ya ce wannan addini sai ya kai, ya ce ba zai bar wani gida ba, gidan laka ne, gidan siminti ne, gidan wata ne, babu gidan da zai sauraci a duniya, ko gidan waye, ya ce wala wani addinin sai ya shiga. Ya ce kuma abin zai wakana bi izz aziz a bi zulla dalil, da ɗaukaka ta mai ɗaukaka da ƙasƙancin ƙasƙantacce. Allah zai ɗauka wannan addini yan uwa, ana so ba a so, kuma dole kuma kawurai za su kaskanta bi iznillah. Wani abu ne, wani alƙawarin Allah ne, wallahi kakka damu, su haɗu abin za su haɗi, su yi magana su, wannan addinin sai ya gama gidajensu bi iznillah. Cikin wata ruwa yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbai ya ba su labarin cikin abin da za a fara na mallakar duniya. A wancan zamani a daula ta duniya mai ƙarfi akwai daula ta Rum, akwai Byzantiniya. Byzantiniya yau wata ƙasar Turkiya a yau, Turki. A wancan zamanin suna gwagwarmaya da su da ta Itali da Roma. Sai ka ce masa sahabbai, wannan garuruwan guda biyu za a buɗe su, za ku buɗe su. Suka ce ya Rasulallah, a wannan garin biyu Roma ce za a fara buɗewa ko Madinatu Hirakal, Kustantiniya kenan, wace za suka tambaye ma Palestine, wace za a fara buɗewa? Ya ce Madinatu Hirakal, birnin Hirakal, Byzantiniya. Yau daular Turki ina take? Tana cikin musulmi suke cikin ta a yau. In wannan ta annabi ya wannan magana, sahabbai sun sha kai doki a je a dawo, sai ƙarni ne takwas, shekara wajen 800, Allah ba musulmi dama suka keta Turkiya ta koma yau daula islamiyya. Zai mace ko da huda gutu, amma dai musulmi suke cikin ta, su suke jagoranci. Yan wannan alƙawarin Allah ne, da haka kenan wa kaka damu, wannan addinin wallahi sai ya mallaki duniya tabbas. Allah mai girma da buwa ke cewa dama ce suna magana, suna kalmomi don su bice hasken Allah, su bata addinin Allah ko manzon na Allah. Allah ya ki kenan su haɗu abun haɗi. Allah ya alƙawarin sai ya cika wannan haske, sai ya gama duniya. Nisin Qur'ani cikin Tauba, Allah ya ce shi ne ya aiko da wannan manzo da addini na gaskiya da ya rija dukkan addini a saman ƙasa. Na haka yan uwa, wannan al'amari wallahi kakai komi, wannan addini kuma cewa ya tabbata hanyoyi da dama sun zo, wallahi daga Turai za a samu sojojin addini. Daga can samu, wallahi daga can samu. An ce za su ƙarshen duniya, ƙarshen zamani za su jagoranci al'umma wajen jihadi fi sabilillah. Kuma yi imani haka zai wakana. Wanda haka kakka damu su haɗu abin waɗi, amma wallahi wannan addinin sai ya rinjaye, ya shiga gidajensu, ko da so ko ba so, ya shiga bi iznillah. Kuma Allah kare duk mai adawa da wannan addini, Allah ruguza su, Allah ɓata aniyarsu. Amin ya rabbal alamin.